An dai gurfanar da matashiyar mai suna Amina Ahmad da kuma saurayinta mai suna Amina Abubakar, waɗanda ake tuhuma da laifin haɗin kai da kuma aikata fashi da makami a unguwar Hotoro da ke nan Kano. Ɗaya daga cikin samarin matashiyar ne dai da ya bayyana cewa ta yaudare shi gami da yi masa gadar zare, ya yi ƙara a wajen 'yan sanda, a inda ya ce tun bayan haɗuwarsu suna soyayya. Akwai wata rana da ta taɓa kiransa cewa za ta je ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna, tana so ya zo gidansu domin ya bata kuɗin mota, wanda a cewar su a lokacin dai duk da sanya lokacin da suka yi zai zo, amma ba su haɗu ba. Bayan an kwana biyu ne ta sake kiransa cewar ta dawo daga Zariyan, to amma tana buƙatar ya zo domin ya bata kuɗi kasancewar ba ta da lafiya. To dama dai a cewarsa, kamar yadda ya shaidawa mai shari'a na kotun ta magistrate mai lamba 46 da ke zamanta a Noman's Land, mai shari'a Zubair Inuwa, saurayin ya bayyana cewa tun bayan da suka haɗu da matashiyar sai da ya tseguntawa abokinsa irin soyayyar da suke guntsa, wanda a lokacin abokin yake gaya masa cewar ya yi hattara da ita, watakila dai a wani yanayi na zargi da kamar ya san abin da ka iya faruwa. Ya ci gaba da shaidawa alkali a waccan rana da suka je unguwar tasu ta Hotoro ne, fitowarta daga gida ke da wuya kuwa ta nuna damuwa kan abin da ta ce bata ji daɗin yadda ya taho da wani ba, kasancewar akwai hirar da take buƙata su yi irin ta masoya. Wanda a ƙarshe dai bayan da abokin ya fita daga motar, a cewarsa bayan sun ɗau lokaci ana ta hira irin ta masoya, ta kuwa ɗauko waya ta fara tura saƙo. Kwatsam sai ga wani matashi ya fito bit ɗauke da wata zureriyar wuƙa, a inda ya danna masa ita a tumbin cikinsa tare da umartarsa ya bashi wayoyin da ke hannunsa. Haka kuwa ya ɗauka ya bashi. To sai dai a cewar matashin, abin da ya bashi mamaki shine sahibar tasa, amma fa a da ko gezau ba ta yi ba, kuma wancan matashi bai karɓi wayar tata ba, abin da a cewarsa daga bisani ya kai ƙara wajen 'yan sanda har aka kamo ta da saurayin nata, aka kuma gurfanar da su a kotun. Bayan dai karanta musu tuhumar da ake musu, mai shari'a Zubairu Inuwa ya aike da su gidan ajiya da gyaran hali sai ranar 4 ga watan gobe idan Allah ya kai mu za a dawo domin dai ɗorawa daga inda aka tsaya.